Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan an tashi lafiya, da fatan Allah ƙara mana lafiya. A yau shine darasinmu na farko wanda muka magana za mu dinga koyar da wasu abubuwa da suka shafi waya. To insha Allahu rabbi a yau darasin namu zai tashi ne farko ba a cikin KineMaster ba ne, amma wato shine a lambobin wayar mutum yakan iya rasa su alhalin suna jikin Facebook ɗinsa. Tun daga lokacin da ka fara Facebook, duk lambobin wayarka suna kan Facebook ɗinka. Ko da layinka ya ɓata, ko layinka ya ɓata, ko misali kamar ko lambobinka ka yi delete all haka, to lambobinka suna nan. Abin da muke so kawai shine ka biyo wannan bidiyo daga farkon shi har ƙarshe. Idan ka kai shekara 20 kana yin Facebook, idan ka kai shekara 20 kana yin Facebook, to wannan darasin zai nuna ma yanda za ka yi ka samo lambobinka da suke tun daga wancan lokacin har zuwa yau ɗin nan. Don haka kawai abin da ce muku, biyo bidiyon nan daga farkonsa har ƙarshe, da izinin Allah ta'ala za ku ga lambobi na waɗanda tun daga lokacin da na fara Facebook har zuwa yanzu. Amma kafin nan, ina roƙon duk wanda wannan shine karansa na farko a wannan channel ɗin, to ya je danna subscribe yanzu, sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin ta wannan hanyar ne idan mun ɗora sabon bidiyo zai dinga samu, zai dinga jin alert ɗinsa koyaushe, domin gaba ɗaya ya amfani bidiyo ɗin da muke ɗorawa insha Allah. Sai ku biyo mu kamar haka. Yawwa, kamar yadda ne muku bayani cewa mutum zai iya lalumo wasu lambobinsa wanda suke sun maƙale ko kuma suka ɓata, lambobinsa da suka ɓata akan wayarsa. Wani kamar da na muku bayani cewa wani lambar wayarsa ce, layinsa ne ya ɓata, lambobin sun tafi. Wani kuma ya yi delete all ne haka a irin akan kuskure. Wani kuma kai ka goge lambar ma da kanka, sai daga baya kuma kake so ka dawo da lambobin. To daga yau wannan darasin zai nuna mana cewa lambobinka da suka ɓata ma na baya na daɗewa sosai, to su ma za ka gan su, in kana son ka amfani da su za ka amfani da su. Don haka insha Allah ina tsammanin daga yau lambobinka sun daina a ɓata. To abu na farko da mutum zai na farko a wayarsa, sai ya zama wato datarsa tana buɗe. In kana data, ko da data ta Facebook ce, tunda akwai tsarurruka ai na sayan data, akwai na Facebook kaɗai, akwai na WhatsApp kaɗai, kamar a layin MTN da wasu layukan ina ga. To idan ma na Facebook gare ka, to kai tsaye misali ba wani abu ba downloading za ka yi ba komai ba. Misali yanzu tunda akwai link ɗin wanda yake shine za mu yi amfani da shi, kuma insha Allah zan ɗora muku shi a description na bidiyo ɗin daga ƙasa in mutum ya duba kamar nan gurin, yawa kamar nan gurin shine ga nan za ku ga a nan gurin zan saka description, zan saka shi wannan link ɗin yadda mutum zai iya zuwa ya ɗauka ko ya kwafa ko wani abu makamancin haka. To yanzu misali link ɗin nawa ni yana cikin WhatsApp ɗin nan, bara in shiga. Misali ga link ɗina nan, wannan link ɗin na ƙasa ko duka biyun wannan duka iri ɗaya ne. Sai in shiga misali kamar wannan. Yawwa, shi nan yana tafiya. Yawwa, kamar yadda kuke gani tuni har ya kawo ni wajen inda lambobi na suke, ga su nan lambobi ne na shekara da shekaru. Kuna gani za ku ga wasu ma na manta ma da mun yi mu'amala da su. Kun gan su nan, kun gani nan. Kowa aka gaya masa wannan ya san cewa namba ba zai iya, layi ba zai ɗaukan wannan lambobin ba. Kun gan su nan. Lambobi ne masu yawan gaske tun daga lokacin da na fara Facebook. To su ne ga su nan har yanzu. Da yake suna jera alphabet, za ku ga yanzu ga nan ɓangaren S ne, nan ga T, ga shi nan dai haka, ga shi nan, ga shi nan.
Za ku gana kuma ɓangaren wanda na rubuta ne da Arabic, wanda sa da Arabiya ne nan, duk su ma ga su nan. To wannan shine ƙarshen lambobin. To kun ga wannan tun daga lokacin da na fara Facebook ina zuwa yanzu ne. Zan ije muku link ɗin kamar yadda na faɗa muku. Yanzu misali, ga wannan lambobin, misali bara mu ga wata namba ko da ƙwara ɗaya ce. Misali ga wannan Muhammad Alhausawi ɗin wannan, misali ta Arabiya wannan, ya kai kanta. In kun kula daga nan za ku ga gashi nan ya kawo namban a nan. Kun ga daman na han sunan shi ko? To idan ina so in kai namban kan wayata, sai in zo kan wannan wayar in taɓa haka. Kun ga gashi nan ta bani na highlighting su gaba ɗaya ko? To kai tsaye za ka iya tafiya nan ko nan kenan, ga inda za ka yi adding ɗin kamar haka. Kun gani gashi nan misali, kun ga yanzu kawai gashi nan. Idan tunda ina amfani da Gmail ne, ina ɗora akan Gmail ɗina ne na wanda nake so misali. Yau misali kamar yadda kuka gani na zo kamar haka, to kawai sai in ɗora nan, sai in ɗora sa mata, sa suna a nan, duk da yadda nake so kawai zan yi normal zai yi kuma. Kun gane wannan ko? Gashi nan kawai sai saving zan yi. To yanzu misali kawai za ka sa sunan shi ne, tunda Muhammad Alhausawi ne, sai ka rubuta Muhammad Alhausawi, Muhammad Alhau, misali ba yana rubuta sunan ba kawai misali. To kawai abin da ba da yake yanzu ba saving ɗin number zan yi. Abu na farko, idan kana da browserzi wanda kake amfani da su a ɓangaren yin wasu browsing naka, to in ka shiga kamar haka, maimakon ya shiga da kai kai tsaye cikin wajen lambobin, to zai kawo maka zaɓin a wata Opera ce ko kuma Chrome ko wani abu dai wanda yake da na browser. To wannan shine abin da za ka yi amfani da shi. Kun kula nan duk lambobi na ne kamar yadda. To ta wannan hanyar ne za ka gano lambobinka da kuka yi mu'amala da su shekara da shekaru, ko da ba suna, matuƙar ka yi saving ɗin namban akan wayarka ne ko akan SIM ɗinka ko ma akan me ka yi saving ɗin, to kawai zai zo kan Facebook ɗinka ya maƙale. Ina fatan wannan darasin ya burge ku sosai yadda ya kamata. Kaga yanzu in lambar wani ɗan uwanka ta shiga matsala ko ka neme ta ka rasa, to maza maza sai ka zo ka yi ka shiga ka duba, insha Allah za ka ga namba, insha Allah kenan. Ina fatan wannan darasin ya burge ku sosai sosai. Wanda Allah ya sa darasin ya burge shi sosai, da Allah muna roƙo da a yi ƙoƙari a yi mana sharing ɗinsa yadda ya kamata. Muna roƙon wannan da Allah a yi sharing yadda zai zama al'umma da yawa sun gani, dan da insha Allah za a ci gaba da bibiyar mu. Kuma kamar yadda muke faɗa, kada a manta dai da wannan alama ta subscribe da kuma alamar liking, har ma da comment. In mutum bai fahimci wani abu ba zai iya yin comment, to don mu gane cewa lallai abin da ake yi din yana shiga kuma mutane suna bibiya kuma suna so. Da haka wannan shine Chrome ɗin. Chrome ga nan wannan da shi da wannan browser nake amfani. To amma kai zai iya nuna ma kowace irin browser ma, a gane dai sosai. To wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.